To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Maulana Shak Man Nasir Shak Ado Musa Tafawa Balewa, wanda za mu zo ya ba da nasiha zuwa ga topic ɗin nan ko nasiha zuwa ga shugaba Alhaji Balalau a kan maganganunsa. To, ba ku ganin yawanci Shak Man Nasir yana fitowa kwanan nan, shi abu ya ɗaure sosai kamar kanda yanzu za ku ji a maganganun abin da ya faru. To, insha Allahu kai da kai a yanzu Malam Nasir ya dawo daga hutu kwanaki abin da ya riƙe Malam Nasir, kusan akwai karatuttuka da ya yi masu zafi sosai. A da ina cikin waɗanda ina ciki ma waɗanda da an ce maka Albani, kana tsammanin wani ne wanda ya fito karni na kana ganin wani tsakanin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu nisa. To she kuma muka samu ma akwai wanda suka ce wa suna tsammani ma yana cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ma nasu ya kawo mana tarihi sosai a nan, ya nuna mana cewa a ba wai bai yi ƙoƙari ba, ya yi ƙoƙari wurin hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ta yaya mutum yake zama malamin hadisi da yake ya da'afa abin da shi yake ganin shi yayi masa, ya kuma sa abin da shi yake ganin yayi masa. A nan muka tattauna har aka zo aka yi bala sosai. Bayan haka kuma Man Nasir shine fa farko wanda ya zauna muna a nan ya kawo mana topic mai ma'ana gaske mai take "Annabinmu daban yake". Farkon magana na Sheikh Nasir Din Albani, abin da Malam Nasir ya yi karatu a ciki shine ababen da bi ma'ana ta yi ƙarfi ta dace ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana iya addu'a a fashi a ce a wannan ƙarya ne, amma abin da ake ganin wannan ta tauye daraja na manzo Allah, wanda Qur'ani kan kanta ma ta nuna cewa wannan fa ba daraja na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, amma shi Nasir Albani yana iya soha shi nuna gaskiya ne. To farko zaman sa kishin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Haka na biyu, annabinmu daban yake, shi ma kishin mu, domin wannan ya haifar da annabinmu daban yake. Ka nuna maka a irin tunanin da kake wa annabi, iyayensa na wuta, annabi sallallahu alaihi wasallam yana kaza, annabi sallallahu alaihi wasallam wasu ababen da kai kake gani, a to kai tunanin ka kenan, annabi ya wuce ga haka. To sa'an nan kuma muka kawo duka dai Malam Nasir ya tattauna. To ba mu san me kuma zai tattauna a yau ba, insha Allahu. Shirinsa da ya yi ya koma kusan malluma suna son ababa da yawa, bi ma'ana yau ka ji ya zama dokta, gobe ka ga ya zama professor da wasu ababa. To ire-iren wayannan ababa ya sa Malam Nasir kuka ji shi shirin kwanaki. To amma za mu ci gaba mu ji me kuma malam ya kawo mana a yau. Ga wannan topic mai take wai nasiha zuwa ga shi Alhaji Balalau akan maganganunsa. To ba sau magana ba, za mu tsaya a nan mu ji mai malam ya kawo mana a yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مجددا.
Wa alaikum salam wa barakatuhu.
Shugaba na Rasulun Aminin Foundation,
Allah ya taimake ka.
Sarki kuma zaki.
Allah ya taimake ka Maulana.
Muna maka barka da daidai wannan lokaci da dukkanin masoyan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Barka ka dai.
Sannan kuma al'umma da muke tare da su a daidai wannan lokaci, muna ma kowa barka da kasancewa tare da mu a wannan shafi mai albarka na Rasulun Aminu, da kuma duk yanda karatun zai je, in ma shafin channel ne ko YouTube ko gidan talabijin ko ma ina ne, muna ma kowa sallama irin ta addinin musulunci.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Bayan godiya wa Allah maɗaukakin sarki da salati ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna ƙara farin ciki kasancewar mu cikin wanda suke musulmi muminai. Muna kyautata haka, Allah ya sa mu cikin muminai wanda suka yi imani da Allah kuma suka yarda da dukkanin abin da Allah ya ba wa Annabi Muhammad ba tare da kaɗaita komi cikin falalan da Allah Annabi Muhammad ba, ba hasada, babu kishi, babu kyashi. Kuma muka kasance cikin musulman da ba su kafirta musulmi, wanda suke riko da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, a sarki, wannan takaitacciyar sako ce wanda muka yi wa suna nasiha zuwa ga shugaba Alhaji Balalau akan maganganunsa da ya gabatar a satin da ya gabata. Wannan nasiha manzon Allah sallallahu alaihi ya girmama shi. Hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda an rawaita al-Imam An-Nisa'i, Imam An-Nasa'i ya rawaito afwan a cikin sahihinsa, sunan na al-Imam An-Nasa'i ya kawo kai, wanda hadisi ne sahihi, ta Albani ya inganta wannan hadisi, wanda yake bin hadisai da bai yi zamani da wanda suka rawaito bai ke ce hadisan ba su inganta ba, amma shi da kansa ya biya inganta wannan hadisin a cikin sunan na al-Imam An-Nasa'i. Hadisi ne wanda yake sahihi. Manzo Allah ya ce addinin nasiha, amma a ruwayansa inna ad-dina an-nasiha, lalle addini an-nasihatu, babu wani abu addini face kawai nasiha ne. Sahabbai suka tambayi manzon Allah menene addini, annabi ya ce addini nasiha ne. Suka ce ya Rasulullahi nasiha ga wa? Annabi ya ce lillahi, nasiha ga Allah, wa li rasulihi, sannan kuma ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan da shugabannin musulmi da kowa da kowa. To kar a ji mun ce nasiha zuwa ga shugaba Balalau. To ko da a ce shi shugaba ne, to bai fi ƙarfin a yi masa nasiha ba a addinin musulunci. Wannan saƙon ba raddi ba ne, domin a kasancewa raddi da yawa mun saba yi ma wanda ya zamto ba shi da wani aiki sai cin mutuncinmu, ba shi da wani aiki sai bakanta wa'inda suke bari ai, ba shi da wani aiki sai ƙazafi, sai sharri, sai ƙarya. Amma shi shugaba Balalau yana daga cikin wa'inda ana musu kyautata zaton suna da mutunci, duk da cewa akwai abubuwa na naƙasu na ɗan adam da kusakurai. Kuma musamman a fannin mu na aƙida, ko a ce fanni na addini da mazhaba na tafiya na ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ba mu saba jin muryoyin Balalau yana buɗe baki yana zagin mu ba. Amma muna da sanin cewa masu zagin mu sukan fake da shi ko kuma suna ƙarƙashin sa ne. Duk wanda yake zagin mu a ɗariƙance, to zaka ga yana da alaka da Balalau, musamman wanda kowa aka sani suka fi tsaiko, so suna zagin mu ne, amma kuma su ne wanda suke jagoran lamarinsa. Amma dukkanin abubuwan da muke ba mu taɓa kama sunansa muka shigo da shi sahar ba, saboda a ƙa'ida wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafan wani. Idan wani ya laifi to baya bin a ce kan iyayensa. Idan ɗan ɗariƙa mutum ɗaya laifi ba zai shafi Shehu Ibrahim ba, balle ya je ga kan Shehu Tijjani, kai shehin zawiyansa ma, kai babansa ma bai shafe shi ba, balle a je har ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. To haka idan ɗan izala muka samu ya laifi, ba za mu je ga shi Balalau kai tsaye ba ma, balle mu je ga iyayen gidansu makamantansu. To alal haƙiƙa abin da nake so in sanar shine, a shi a al'adance ba mu saba jin Balalau ya fito ya irin wannan magana. Wannan yasa da dukkanin girmamawa muka kira sa da sunansa yanda ake faɗi, imma mu ce Alhaji Balalau kamar yadda na ga an rubuta Alhaji Abdullahi Balalau, ko kuma mu ce Sheikh Abdullahi Balalau ko Malam Abdullahi Balalau. Ala ayyi halin sunan dai da yafi so, to da ita muke so mu kira shi a wannan karatun daga farko har ƙarshe.
Na'am.
To amma kasancewan an ce wa mutum shugaba ba shi zai sa ya zamto ba ya kuskure ba, kuma ba shi zai sa duk abin da ya aka da kai ba. Wannan shugaba ne dama na wani tafiya, wanda wannan tafiyan kowa ya san tafiyan da tambaronsu da ayyukansu. Ya gabatar da wani bidiyo wanda ina so a kunna wannan bidiyon kafin nan in gaya maka dalilin da yasa za mu yi wannan karatu.
To, masha Allah, jama'a kowa ya
Bidiyo na biyu za a saka, na biyu, na'am.
Ba na farkon ba, na biyu zan saka.
Na'am.
Shai ba, akwai na farko akwai na biyu, na biyu zan saka.
Na biyun za a sa mana.
Kullum ahlus sunna ƙoƙari suke kasan Allah, kasan Allah, kasan matsayin Allah, kasan matsayin manzon Allah. Yan bid'a kuma kullum ƙoƙarin su karamomi na waliyai, A san waliyi wane kaza, waliyi wane kaza. Ƙoƙarin su in an kai ga wancan waliyi, a dawo da kai waliyin garinku, shi ma ka so mishi hidima. Ko a ce ai jikan annabi ne. A kwanan nan ma mun gani ko sarauniya ma ta ce ita ma yanzu tana cikin jikoki da ake tsammani jikokin annabi, sarauniyar Ingila. Saboda haka har mata ce a riƙa kai ta, to Allah ya shirye ta. Saboda haka ai ba mai kin jikan annabi. Jikan annabi abin so ne, jikan annabi abin alfahari ne, jikan annabi abin ƙauna ne. Amma wa ya ce ka bi shi? Jika aka aiko ko manzon Allah kakan? Qur'ani cewa yake yi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan abin koyi ga manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba ya Muhammad sai zuwa ga duniya gaba ɗaya. Kenan ba a aiko ƴaƴan annabi ba ko jikokin annabi, annabin aka aiko. In ana son a zauna lafiya a bi annabi. Wa in tudi'uhu tahtadu, in kun mishi da'a kun mishi biyayya za ku shirya, inji Allah. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmai, ku je masallatan ahlus sunna ku riƙa sauraron
Na'am. To na'am.
Na'am Sheikh.
Sarki, wannan yana daga cikin bidiyo wanda yake mai minti kusan 5 da wasu sakanni.
Eh. Na'am.
Wanda shi wannan babban malami, ko in ce shugaban babban malamin ƙungiyar Izala, ko a ce shugaban ƙungiyar Izala, Alhaji Balalau, ya gabatar a kwanan nan. Wanda al'ada ba mu saba ganin yana irin waɗannan maganganun ba. Amma abin da zai baka mamaki, mun yi nasiha a rubutu, muka ce lallai idan har irin wannan bidiyoyi suka ci gaba, to wajibinmu ne sai mun saka hannu mun jalin zami. Domin duk wanda ya zamto ana mai kazafi ko ana masa wani abu wanda yake sharri ko ana jifansa da miyagun kalamai ya yi shiru, kuma da ransa da wayansa a gabansa a mahallin da bai kamata ya shiru ba, to hakika yana nuna kamar ya yarda ne.
Na'am.
Shi yasa wasu lokaci malamai kan ce as-sukutu ridan, shiru yarda ne. Da mutum da ya zo a gabanka ya ɗauki kiɗin motanka ya je ya hau, a ce wannan motan waye, ce motansa ne, kuma a wajen da kai ka san bai kamata ba, wai mutane ne wanda ba sun san ku ba, a'a waje ne kai baka san shi ba, shi bai san ka ba, sai ya ɗau moto ya tafi, kowa ya ji abin da ka faɗa, ya ce motansa ne, kana gani kuma kai ka miƙa mai kiɗin. To a ka'ida bara a zo a ce maka ya ma satan moto ba, kai ka bashi moto.
Sosai.
To amma a lokacin da ya faɗa da ake buƙatar inkari, to za ka yi inkari ka ce a'a wannan nawa ne. To alal haƙiƙa lokacin da ya gabatar da wannan jawabin mun ga cewa ba buƙatar mu yi raddi a kai ko mu yi magana a kai ko martani. Tunani nake kawai kaman kuskure ne da tuntuɓen harshe ya zamto ya isar da saƙonsa a fakaice. To amma sai na sake riskan wata bidiyo na biyu wanda ita ma an sake yin ta ne ba ta fi shekaran jiya ko kwanan nan ba. Na sake ganin ta kuma a shafinsa aka saka, wanda ita ce bidiyon da na tura ma na ƙarshe, wanda wannan ta sa na ta hanyar shigowa da irin wannan usulubin a cikin karatukansa, to za mu bi a mutunce, a ilmance, a bincikence, a littafance da dalilance, mu kawo gaskiyan abin da shi ne daidai, mu bar masa abin da yake wanda shi ya yi wannan kuskure ne. Sarki, ka saka mana bidiyonsa na ƙarshe wanda da ka ga ita ma bidiyo ne wanda ita ce dalilin da ya sa za mu yi wannan karatu.
Inda kaga ana zikiri saboda Allah, zikiri irin na sunna, za ka ga ana yin shi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Shi yasa Alqur'ani mai girma karatunsa zikiri ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikiri Alqur'ani mai girma, kuma mu ne za mu tsare shi.
Na'am. Mun ji. Na'am Sheikh, mun ji bidiyo.
Maganganu ne suna da faɗi.
Eh. Na'am Sheikh, mun ji bidiyo.
Yawa. Abin da ya sa na zaɓi a saka wannan gajere, maganganu ne suna da faɗi wanda idan muka ce za a saka su za mu ɗau lokaci mai tsayi.
Eh. Na'am.
Amma shugaba Balalau ya yi bayani a wancan ƙasar ɗinsa na farko, wanda har ya yi maganganu game da riƙon ahalin Annabi Muhammad
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam, wanda duka yana ishara ne Allah ta'ala anhu. Sannan kuma yayi maganganu game da masallatan da ba na ƙungiya ba, masallatai wanda suke mallakar ƙungiyar Izala, wanda ya kira su da masallatan Ahlus Sunna wal Jama'a, ya kira su da masallatan wa'azi da karantar da addini da kira zuwa ga Allah. Duk masallatan ko a ce ƙarƙashin sa ne, wa'annan kuma ya musu kuɗin goro, ya kira su da masallatan yan bid'a, masallatan da ake zikiran da ba su kan sunna, masallatan da ake karantar da san waliyai, masallatan da ake ɗauko mutum a nuna mai waliyai ba wai ana nuna mai Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan batun wajibi ne a yi bayani domin warware hakikanin abin da shine ke gaskiya, domin gaba kada a maimaita irin wannan. Idan mun saurari maganin Balalau da ya yi akan batun masallatai, wanda shine bidiyo na farko, sarki zaki zaka danna mana insha Allah. Na'am.
Masallaci tsakanin magariba da lisha ana wa'azi, kar ka haɗa ɗaya da biyu. Masallaci na Ahlus sunna, ba waɗanda suka zo su rayar da zukatan mutane, su rayar da al'umma, su komar da mutane zuwa ga bautan Allah shi kaɗai kamar Ahlus sunna. Sauran 'yan bidiya da wuya ka ga masallatansu ana karatun wato karantarwa na addini, za ka samu shiru, ko ka samu ana wani zikirin da ya saba wa karantarwar Alkur'ani da sunna. Amma waɗanda suke raya zukatan mutane su taɓa su, su mai da su ga Allah, kuma kullum Ahlus sunna ƙoƙari suke kasan Allah, kasan Allah, kasan matsayin Allah, kasan matsayin manzon Allah. Yan bid'a kuma kullum
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Da wuya ka ga masallatan su ana karatu wato karantarwa.
Assalamu alaikum. Eh shai, a wurin ka background nan yana kana play wani video ɗinsa yana shigowa ciki. Ya interrupt wannan video. Eh,
Okay, to na'am.
Za mu sake maimaitawa.
Masallaci Tsakanin magariba da lisha ana wa'azi, kar ka haɗa ɗaya da biyu.
Saka mana.
Masallaci na Ahlus sunna, ba waɗanda suka zo su rayar da zukatan mutane, su rayar da al'umma, su komar da mutane zuwa ga bautan Allah shi kaɗai kamar Ahlus sunna. Sauran 'yan bidiya da wuya ka ga masallatansu ana karatun wato karantarwa na addini, za ka samu shiru, ko ka samu ana wani zikirin da ya saba wa karantarwar Alkur'ani da sunna. Amma waɗanda suke raya zukatan mutane su taɓa su, su mai da su ga Allah, kuma kullum Ahlus sunna ƙoƙari suke kasan Allah, kasan Allah, kasan matsayin Allah, kasan matsayin manzon Allah. Yan bid'a kuma kullum
Na'am. Mun ji zancen sa shai.
Na'am sarki.
Eh, mun ji zancen sa.
Idan muka saurari wannan bidiyo na shi shugaba Balalau namu, wanda ya kira su da masallatan 'yan bid'a, sannan kuma masallatan ƙungiya wanda aka musu rijista, ya kira su da masallatan sunna. Na farko abin da ya fara ƙoƙarin tabbatarwa shine ya nuna
Na muna tare da kai. Ah, jama'a ku yi haƙuri, network Malam Nasir yana da ɗan matsala. Insha Allah zai dawo yanzu yanzu nan. Ya samu matsalar network ne. Mai haƙuri, sometimes wasu wurin comment ɗinsu da wasu ababa shi kana nuna fitsaranka. To Allah dai ya gyara. Mu yi haƙuri, network ɗin Malam Nasir ya samu ɗan matsala da zai dawo yanzu yanzu nan ya ci gaba da inda ya tsaya insha Allah. Na'am. To sannun ku da zuwa Malam Musa Muhammad, ɗan Kur'ani zalla kenan abokina.
Sa'annan da muna tare da, ok, muna tare da Ahalul Faidati ko? Sa'annan da Nusaiba baiwar Allah ko? Ok, yan TikTok kenan. Sa'annan Malam Iliyasu, sa'annan da Uzairu, yan TikTok gaba ɗaya kenan. Sa'annan ta nan kuma yan Facebook kuna da yawa, ba zan iya kira sunanakin kowa ba. Ku yi haƙuri. Eh. To, insha Allah muna jira mu ga zuwan Shek Man Nasir. Muna jira mu ga dawowansa. Aha, insha Allah Shek da ka duba kam, okay, good. Shek ya dawo, alhamdulillah. To, bismillah Shek. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam sarki.
Na, bismillah. Na.
Na'am. To idan mun saurari bidiyon nan da ya gabatar, ya siffanta masallatan da suke da rijistan ƙungiya, cewa wayannan masallatai ne Ahlus sunna, sannan kuma ana ayyuka na wa'azi a cikinsu. Shine idan kaga masallacin da daga an yi assalamu alaikum aka fara wa'azi, to wannan masallaci ne na ƙungiya, ko a ce masallaci ne na Ahlus sunna na rijista. Haka idan kaga masallaci wanda ana idarwa aka fara zikiri, to wannan masallaci ne irin na 'yan bid'a. Ma'ana bambanci na farko na masallatai, akwai masallaci irin na 'yan bid'a, akwai masallaci na rijistan ƙungiya, wanda ita ce masallatan Ahlus sunna. To abu na farko da kulli yaumin nake kara faɗi, mun tattauna muƙabala da ɗaya daga cikin wani malami a Morocco, a Kamaru, wanda tun wannan muƙabalan game da suwaye Ahlus sunna wal jama'a, wanda har zuwa yanzu ni ban da tabbacin cewa ƙungiyar Izala Ahlus sunna wal jama'a ne. Ni a gona ƙungiyar Izala Ahlus sunna wal jama'a, ƙungiyar Izala ba su ne Ahlus sunna wal jama'a a wajen malamai ba, wanda na tabbatar da wannan daga rubuce-rubucen malamai sama da shekaru da dama, musamman idan mutum ya bibiya zai ga irin bayanin Abdulkahir al-Baghdadi, zaka ga bayani mai faɗi akan suwaye ne Ahlus sunna wal jama'a. Sannan ita kanta Ahlus sunna wal jama'a, tunda su ake a bambanta masallacin yan bid'a da masallacin Ahlus sunna, to sunan Ahlus sunna wal jama'a ma sunan bid'a ne. Babu wani hadisi da ya zo ya ce wa'innan su ne Ahlus sunna wal jama'a, ko kuma wasu a cikin sahabban annabi wanda sunan wa'innan sahabban Ahlus sunna wal jama'a ne. Duk sahabban annabi babu Ahlus sunna wal jama'a wanda za a gansu a ce wa'innan Ahlus sunna wal jama'a ne. Haka cikin dukkanin annabawan Allah babu wanda ya ware wasu yake ce musu Ahlus sunna wal jama'a ne wa'innan. Amma mun san akwai al-ansar, mun san akwai al-muhajirun, mun san akwai ahlul badrin, mun san akwai shuhada uhudin, mun san akwai sahabbai da suke da sunan naki, mun san akwai al-ansar wanda suke mutanen annabi Isa alaihi salatu wassalam, mun san mutanen Annabi Musa, mun san al-abdal, duk mun san irin wa'innan. Amma a ce ga wasu wanda annabi ya ce musu wa'innan ku Ahlus sunna wal jama'a ne, bai zo a hadisin manzon Allah ba kwata-kwata, bai zo a alqur'ani ba. To ce wannan masallacin ma na Ahlus sunna wal jama'a ne, shi kanshi bid'a ne. Masallaci a ce wannan masallacin na Ahlus sunna wal jama'a ne, dan kawai sun yi rijistan ƙungiya sai a ce wai inna masallacin na Ahlus sunna ne, shi ma faɗin wannan din bid'a ne.
Kuma ya san
domin hakikanin masallatai na
kuma haka ya san cewa zancen sa ma bid'a ne.
Ita kanta wannan magana ma bid'a ce. Kar a je ga wai zikiri ko rashin zikiri ma, ko wa'azi ko rashin wa'azi, kalman ma a ce wannan masallacin Ahlus sunna wal jama'a ne sunanta bid'a ne, shi kanshi bid'a ne, don manzon Allah bai yi ba. Har yanzu masallacin Madina ana ce mata masallacin Ahlus sunna wal jama'a, sarki zaki?
To ban taba ji wa dai.
Masallacin Makka ana ce mata masallacin Ahlus sunna wal jama'a?
A ban taba ji ba.
Wani sahabi ne ya rada wa masallaci suna wannan masallacin Ahlus sunna wal jama'a ne? Abu na farko kenan. Abu na biyu, shi kan shi ka ce idan an yi sallah ana gane masallacin Ahlus sunna da su yi wa'azi.
To wani hadisi ne ya ce da an yi sallah aka ce assalamu alaikum sallan magriba ya tashi kai wa'azi? Shi ma biɗa ne yin wa'azi.
Oh, ai sallama salamu shi ma wani annabi ne.
Yin wa'azi daga an yi sallama daga sallah wani ya tashi ya hau wa'azi don ya nuna wannan masallacin Ahlus sunna jama'a ne. Na'am. Hello sarki kace?
Eh, shi ma wato da ai sallama mutum ya tashi wa'azi bid'a ne, annabi bai ba.
Bid'a ne mana, ai an ce wai sifa ne na masallacin Ahlus sunna kawai da an yi sallama a tashi a ita wa'azi. Wannan ba haka manzon Allah yake ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Ma'aiki idan yayi sallama yakan zauna yayi addu'a. Na farko kenan. Wa'azi sai in ta kama annabi yake yi. Ba wani wanda ya ce wai masallaci sifan masallaci Ahlus sunna shine da an ce assalamu alaikum sai a tashi a yi ta wa'azi, kamar yanda shi shugaba na wa'annan masallatan yake faɗin cewa su ne na Ahlus sunna kuma su ga sifofin su, daga an ce assalamu alaikum za a tashi a fara wa'azi. Ba haka yake a tsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Idan an yi sallah abu na farko da ake yi shine zikiri, in ji sahabban manzon Allah. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya rawaici hadisi, masallacin manzon Allah baka gane an tashi daga sallama sai ka ji tashin muryar su na yawan zikiri. Ana zikiri, wasu na subhanallah walhamdulillah, wasu na wala ilaha illallah, wasu na Allahu akbar, wasu na dai zikirai. Wannan zikirin shi ke tabbatar da cewa an taso daga sallah a masallacin manzon Allah. Ashe idan masallaci ana so ta zama masallaci irin ta annabi, ba ta rijista ba, ba ta ƙungiya ba, ba ta ahli sunna bid'a ba, to wannan masallacin shine ana fahimtar bayan sallah ana daga murya da zikiri, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kowa ya san wa'annan hadisan mashhurai ne, ba buƙatar sai na yi iradin su a wannan wajen.
Sallallahu alaihi.
Amma idan muka duba masallaci, masallaci sun kasu ne kashi biyu.
Na'am.
Masallaci alkur'ani ya ba mu su guda biyu ne. Akwai masallaci wanda ake ce mishi masjidu dirar, masallaci ne na cutarwa wanda suke cutar da muminai. Wannan masallacin sunan shi masjidu dirar. Akwai masallacin almasajid lillahi, masallaci baitullah, ɗakin Allah, amma ba wai masallacin Ahlus sunna ba, a'a, masallaci ɗakin Allah. To wannan shine masallaci na biyu a musulunci, na farko kai a musulunci.
Na'am.
Wannan idan mun koma cikin suratul Tauba, Allah subhanahu wataala ya mana bayanin wa'innan masallatan. Daga ciki Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa wallazina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadibun. Allah ya ce la taqum fihi abadan lamasjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wannan a nan mun samu masjid dirar, mun samu masjidun ussisa ala taqwa. Masallaci guda biyu ne yanda Allah ya gaya mana. Masallaci na farko shine wanda Allah ya hana a je wannan masallacin a tsaya dan ayi sallah. Shi yasa a nan wanda suke ce duk masallaci ɗaya ne, kaga maganan su ya bambanta. Dan Allah yana akwai masallaci masjid dirar, akwai masallaci wanda masjidun ussisa ala taqwa. Masallaci wanda Allah ya ce mana masjidun ussisa ala taqwa, bayanin sa zai zo baya. Amma wanne ne masjid dirar? Masjid dirar shine Allah ya ce mana akwai wanda suka gina masallaci diraran don su cutar da musulmi.
Na'am.
Wannan shine masallacin nan da aka zo lokacin akwai masallaci a Quba, wasu suka ja gefe suka je suka gina nasu masallacin domin su cutar da musulmai ƙarƙashin munafunci da jagorancin wasu daga cikin ru'asa'u na munafukai na cikin Madina wanda suke zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce wa'innan masallatan sunan su masjid dirar. Duk masallacin da musulmi suna cikin zaman lafiya, kansu na haɗe, suna addinin Allah, sai wani ya zo ya gina wani masallaci don ya raba kansu ya cutar da su, to wannan masallacin sunan shi masjid dirar. To sai ka ɗauka wannan sifofin da ni nake bayarwa. Ni ban ce masallatan ƙungiya da aka rijista ne a yanzu, ban ce masallatan da aka ɗauka aka ba wa Ahlus sunna na bid'a ba ba su ba, ban ce masallatan da aka musu Alama daga an yi assalamu alaikum aje ayi wa'azi ba, ba su ba, a'a. Wannan masallatan dai ku ɗauki sifofin masallacin da Allah ya kira su da masjid dirar, shi ku auna ku gani wanne ne masjid dirar, wanne ne masjidun ussisa ala taqwa. Masallaci da Allah ya fara magana akai ya ce walladina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin. Akwai wanda suka ɗauki masallaci diraran dan cutarwa, su cutar da mu'minai, wa kufran dan kafircewa ni'imar Allah, wa tafriqan bainal mu'minin, sun zo ne su raba kan musulmi.
Na'am.
Wanda idan ka kwatanta wannan sifofin masallatan ƙungiya asali da a ƙasar mu nan na Najeriya mun sani masallaci da yawa ɗaya ake yi.
Na'am.
Wanda masallacin a shi ɗan ɗariƙa yake, a shi musulmi wanda bayi ɗariƙa yake, a shi ɗin kowane aƙida yake ko bai bayyana ba. Lokacin shi'a bata bayyana ba, ita kanta ƙungiya bata bayyana ba. To bayan bayyana shi'a, shi'a sun ci gaba da haƙuri da zama da musulmi baki ɗaya, wanda har yanzu ma suna daga cikin alamar su ba su da wani masallacin da za su ware su ce wannan ne kawai masallacin su. Wannan dai masallacin musulmai wanda a shi 'yan ɗariƙa suke sallah, a shi sauran musulmai suke sallah, wannan masallacin shi'a suke sallah.
Na'am.
Amma ranar da aka haifi ƙungiya ta barre ta ware tsakaninta da musulmai, ta je ta gina waje da take cutar da musulmai ta hanyar ce musu mushrikai, ta ce musu 'yan bid'a, ta ce musu murtaddai, ta ce musu batattu, ta ce musu kafirai. Wannan masallacin shine aka zo da shi na ƙungiya. Wa tafriqan bainal mu'minin, suka raba tsakanin mu'minai. Da dukkanin musulmi ɗaya ake. Mun buɗe ido mun gani lokacin a garin Bauchin nan mun buɗe ido, in ka ce a ƙirga masallaci a ƙwarar Bauchi ba za a ƙirga masallacin da ya fi biyar ba. Kuma a wannan masallacin mun tashi mun ga masallatai, har da masallacin da mahaifin mu yake ja, amma akwai 'yan shi'a a cikinsa, akwai musulmi a cikinsa wanda su ba su amsa sunan ɗarika ko shi'a ba. Domin mu a wajen ɗan izala musulmi ne, ɗan shi'a musulmi ne, ɗan Kala Kato ma okay, to akwai ƴan tatsi ne, akwai ƴan qur'aniyun, akwai ƴan Kala Kato, ko dai suna ne guda uku, kowanne yana amsa nashi. To mu dai wanda ya ce la ilaha illallah musulmi ne, sai dai in shi ne ya zo ya fitar da kansa a musulunci. To amma a lokacin duka sane kadai idan mun duba wanda suke da rijista, to su ne ba ma ganin su a cikin masallacin ma wannan lokacin. Idan ka je masallacin fada za ka ga kowa, amma ba za ka ga wa'innan ba. To wannan shine yankin masallaci na farko wanda yake da wannan sifofi na masjidil dirar. Allah ya ce an gine shi ne na farko diraran dan a cutar da muminai, wa kufran dan raba tsakanin muminai, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. Ana ba da mafaka ma wanda ya zo zai yaki Allah da wanda ya zo zai yaki Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
lokacin. Wallahi ba su gina masallacin ba sai domin gabatar da alkhairi. Allah ya ce wallahu yashhadu innahum
Shai network na damu.
la ƙarya suke yi, yana sanar cewa ƙarya suke yi na ƙungiya kaza ba. Na'am.
Network na ɗan kasewa.
To bari mu gwada canza network ɗin mu gani.
Bismillah, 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 yana, bismillah.
To amma a duba wasu masallatai ne sarki wanda su ne suke ɗauke da wa'innan sifofin. Shin masallatai ne irin namu wanda ake ce na yin bid'a, ko masallatan da suka yi rijista ne a Ahlus sunna wanda ake ce musu masallatan ƙungiya? Wannan aya na Alƙur'ani ta mana misalin masallaci na farko wanda an gine shi ne domin cutar da addinin Allah, kuma Allah ya kawo hanyoyin cutarwa duka, kuma mun ji wa'innan hanyoyin. Bayan wannan shine Allah ya ce mana la taqum fihi abadan, irin wannan masallaci kada ka je kai sallah a cikin sa har abada. Allah ya ce kada kai sallah a irin wannan masallacin har abada, yana yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La masjidun ussisa ala taqwa. Amma masallacin da ake son musulmi ya sallah a ciki, Shine masallacin da tuni an gine shi ne akan tsoron Allah. Da yawa masallatanmu wanda shine aka samu Sheikh Usman bin Fodio da sarakunansa suka giggina wa'innan masallatan, zaka ga masallatai ne an yi shi ne don tsoron Allah. Musulmai lokacin su aka ginawa, ba an gina bane don a raba kan musulmai a kafirta su ko a cutar da su. Wannan shine abu na farko. Wannan masallacin Allah ya ce shine irin da ka gani masallacin Quba, ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Shine Allah ya ce an yi shi ne don akan tsoron Allah tun farkon ran da aka gina shi, ran gini ran zane. Shi ya fi cancanta ka je ka tsaya a ciki kai sallah. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. A cikin wa'innan masallatan akwai mazajen da suke son su yi tsarki, su tsarkake zuciyansu su koma zuwa ga Allah. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah yana son wa'innan mutane masu tsoron Allah. Allah ya yi bayani mutane masu tsarki masu neman yarda da shi, ya mana bayanin su. To wannan idan muka duba wannan ayoyi guda biyu sun mana bayani akan masallatai gurɓatattu da masallatai wanda suke na Allah ne, na tsoron Allah. To amma idan mun duba shin sifofin da shi shugaba Balalau ya ba wa masallacin ƙungiya na cewa da an yi assalamu alaikum sai ka ji an tashi ana ta wa'azi, da sifofin da ya ba wa masallatai irin namu wanda aka ce musu masallatan bid'a, wanda da an yi assalamu alaikum za a yi ta addu'o'i ana zikiri, wanne ne yafi kama da masallacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya bar mutane a kansa? Za mu duba shine masallatan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai akai, shine masallatan da ake daga murya da zikiri, ake zikiri, ake daga murya da zikiri. Wannan sune masallatan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya basu, kuma akan su ne Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya tabbatar da cewa lallai sahabban Annabi haka suke, a kansa suke. Za mu duba cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wannan. Mu duba hadisin nan na sahabi Rifa'a ibn Rafi az-Zuraqi, wanda wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Yace kunna yawman nusalli wara annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana muna sallah a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma idan muna sallah bayan Annabi, tun a cikin sallan ma zaka ga ana daga zikiri. Idan Annabi ya ce ya daga sallah, wani ma zai daga murya ya fada. Shine har aka samu irin su idan Annabi ya ce sami Allahu liman hamida, a ce rabbana walakal hamdu. Duk daga murya ne da zikiri da aka dinga a masallacin manzon Allah. Amma idan mun ɗauki hadisi wanda aka rawaito, Bukhari ya rawaita, Muslim ya rawaita, hadisin Abdullahi ibn Abbas, menene babban tambari na masallacin manzon Allah? To abinda Abdullahi ibn Abbas yake cewa inna raf'a as-sauti bizikri hina yansarifu an-nasu an al-maktubati kana ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace abu na farko da ake fahimta a masallacin Annabi a zamanin Annabi, ɗaga murya da zikiri, ana zikiri lokacin da aka yi assalamu alaikum, tashi ake yi ana zikiri a masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma yace wannan sallan farilla ne, kana ala ahadin nabiyyi, haka ake yi a zamanin Annabi. To kaga nasihar da zamu yi anan, shugaba Balalau, masallatan da suka yi rijista a mai da su kan sunnan manzon Allah, shine idan an tashi daga sallama su buɗe muryar su su yi zikiri kamar yadda muke buɗe murya muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, muna salatin Annabi Muhammad, muna istighfari. Wannan aikin shi ake yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin nan Bukhari ya rawaita, Muslim ya rawaita. Shi yake cewa kuntu a'lamu idan sarfu bidhalika idza sami'tu. Kuma idan an yi sallama in na juya nakan gane ban samu sallah a masallaci ba, shine kawai na ji muryan zikiri ya tashi, ba muryan wa'azi ba, ba muryan wa'azi ba. Wannan muryan wa'azi wata sabuwar kagaggiyar bid'a ne da ƙungiya ta kirkire shi. Da an yi assalamu alaikum, wani hau minbar ya fara a inna alhamdulillah yana daddaga murya, wannan bid'a ce. Sunnan ma'aiki shine da an yi sallama a ji tashin zikiri, in ji Annabi Muhammad sallallahu, wanda sai na Abdullahi bin Abbas haka Annabi ya karantar da sahabbansa. To wannan shine hakikanin sunna a zamanin manzon Allah. Sunna kenan ya zamto an yi sallama a ɗaga murya da zikiri, ba a ɗaga murya da wa'azi ba. Wannan hadisi na farko kenan wanda za mu ɗauko mu karanto shi.
To idan muka ce za mu bi hadisai a irin wannan, su ma hadisan suna nan da yawa. Amma za mu koma ga ayan Alkur'ani wanda Allah yana gaya mana cewa wani irin sifa ne daga cikin sifofin wato masallatan kirki. Shine Allah sai ya nuna mana cewa sifa na masallaci mafi girma shine zikiri. Allah yana ce mana wato yana mana magana akan wato masallatai wanda innan masallatai ne na gari, kamar yadda ya mana bayanin wancan masallatai ne na mutanen banza ya kawo na gari. To menene sifofi na masallatan mutanen kirki? Allah yake ce mana azlamu mimman mana masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun azim. Ubangiji yake ce mana shin akwai wani azzalimi ne? Malaman tafsir sukan ce ai la ahad azlam, babu wani mutum ƙwararre a iya zalunci kamar wanda zai jigiya da rijista ba. A'a, masallatan Allah, in ji Allah, mimman mana a masajidallahi, babu azzalimi kamar wanda za a gina masallacin Allah ya je ya ce wannan masallacin haramun ne a yi zikiri, ko ya kulle ya hana masu zikiri shiga wannan masallacin. An yi zukara fi hasmuhu, a yi ta kiran Allah, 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 kai kuma ka hana yin zikiri a wannan masallacin. Allah ce babu tantirin azzalimi irin wannan mutum. Wa sa'afi kharabiha, kuma mutumin da zai hana zikirin Allah kaman wanda ya yi tafi ne wajen rushe masallatai. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ai rushe masallaci shi ma yana daga cikin mafi zaluncin azzalimi wanda zai hana zikiri kuma ya rushe masallacin Allah. Wasu kuma ce a'a, yana nufin wanda ya rusa zikiri a masallaci kaman ya rusa masallaci ne. Wannan Allah yana mai da martani ne akan hana zikiri a cikin masallaci, ba wa'azi a cikin masallaci ba. Balle wa'azi irin na ƙungiya, wa'azin da za a zo a yi magana akan abin da ya shafi wato harkar siyasa, wa'azin da za a yi magana akan abin da ya shafi ya bangwanin wani, ba Allah ba, ba annabi ba. Bayan Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan, masallaci na Allah ne, kada a kira kowa in banda Allah, kuma kar a kira wani tare da Allah sai wanda Allah ya izini, kaman annabinsa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tare da wannan ayan tana aiki, amma da ladani ya tashi zaka ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma ya ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To haka za mu koma hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ga mana a cikin hadisi sahihi, wata rana wani sahabi ya zo yayi fitsari a yanda annabi yake. Na'am.
Na'am Sheikh, muna tare da kai.
Sahabi yayi, okay, haka makana magana.
A
Wani sahabi yayi fitsari a masallacin manzon Allah.
na'am.
To da yayi fitsari, wasu sahabbai suka tashi suna masa tsawa. Kai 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 kai, nan ba wajen fitsari ba ne, suna tsawa. Manzon Allah ya ce ku bar shi, kar ku tsine masa, kada ku baza shi, ku je ku ɗebo ruwa ku zo ku zuba. Suka ɗebo ruwa suka zo suka zuba. Ga wanda ya laifi amma ga wanda aka musu hukunci. Bayan sun juya ruwa a wajen, manzo Allah ya zaunar da shi ya ce bari maka nasiha. Ya ce wa'innan masallatai masallacin Allah ne. Idan kaga masallaci to abu guda uku ake yi. Innama buniyatil masajidu lidhikri was-sala wa qira'atil qur'an. Annabi ya ce an gina masallaci dan abu uku ne kacal, kakka ƙara kakka rage. Na farko zikiri. Zikiri shine farko kafin sallah. Zikiri shine farko, shi yasa ake fara da kiran sallah, kaga zikiri ne. Ta da iqama zikiri ne. To abu na farko da aka gina masallaci shine zikiri, inji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lizikri. Tukun ma na biyu sallah din. Sannan na uku shine karatu alqur'ani. Ba wa'azi ba, in ƙungiya za ta mai da masallatanta da an yi sallama su fara karatun qur'ani, to wannan abin su sani mun rigaye su. Da za su ce da an yi sallama su fara karatun alqur'ani.
Kuma wa'azin ma da suke yi, mu muna yin wa'azi ne irin kwaikwayo da sunnan ma'aiki. Bari ya zama a yi wa'azi yau, a yi gobe, a yi jibi, ƙarshe har arsa abin da faɗa ko mata ana hira. Manzo Allah baya yin wa'azi irin yadda ƙungiyoyi suke yi, ya zama yau a yi wa'azi, gobe a yi, jibi a yi, gata a yi. To wannan ma yana da kyau a shigar da shi cikin syllabus na ƙungiya, shine ya zamto a dakatar da wa'azi ko yaushe anyhow ɗin nan, daga an ce assalamu alaikum a tashi a fara wa'azi, wannan ya saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ke nasiha ne, ina ga iya wa'innan hadisai da wa'innan ayoyi sun isa akan wannan kadiyar. Magana na gaba sarki shine zaka sa mana bidiyo na biyu wanda shugaba Balalau yana magana akan bambancin masallatai na wato sauran musulmai wanda aka kira su da masallatan yan bid'a, da kuma masallatan da suke da rijista a ƙungiya wanda aka musu suna da masallatan Ahlus sunna wal jama'a ko Ahlus sunna kai. To ka ji bidiyo na biyu zaka ji me bambancin. Na'am.
Na bidiyo na biyu, okay. All right.
Kullum Ahlus sunna ƙoƙari suke kasan Allah, kasan Allah, kasan matsayin Allah, kasan matsayin manzon Allah. Yan bid'a kuma kullum ƙoƙarin su karamomi na waliyai, a san waliyi wani kaza, waliyi wani kaza. Ƙoƙarin su in an kai ga wancan waliyi a dawo da kai waliyin garin ku, shi ma ka so mishi hidima. Ko a ce ai jikan annabi ne. A kwanan nan ma mun gani ko sarauniya ma ta ce ita ma yanzu tana cikin jikoki da ake tsammani jikokin annabi, sarauniyar Ingila. Saboda haka har mata ce a riƙa kai ta, to Allah ya shirye ta. Saboda haka ai ba mai kin jikan annabi. Jikan annabi abin so ne, jikan annabi abin alfahari ne, jikan annabi abin ƙauna ne. Amma wa ya ce ka bi shi? Jika aka aiko ko manzon Allah kakan? Qur'ani cewa yake yi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan abin koyi ga manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba ya Muhammad sai zuwa ga duniya gaba ɗaya. Kenan ba a aiko ƴaƴan annabi ba ko jikokin annabi, annabin aka aiko. In ana son a zauna lafiya a bi annabi. Wa in tudi'uhu tahtadu, in kun mishi da'a kun mishi biyayya za ku shirya, inji Allah. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmai, ku je masallatan Ahlus sunna ku riƙa sauraron karatu, kuna neman sanin Allah. Malaman sunna su suke ƙoƙarin nuna muku matsayin Allah, ba matsayinsu ba, ba ku girmama su ba, ku girmama Allah, ku girmama manzon Allah. Saboda haka shi yasa wani cikin magabata ya ce talabna ilma li ghairillah fa abal ilmu an yakuna illa lillah.
Amma shai kamin ka ci gaba, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ya bar mu da su?
Na'am.
Me ya bar mu da shi?
To ai sarki, ya daga cikin abin da ya sa na ce a saka muryar ta ji, kowa ma zai ji.
Na'am.
Ai maganganu ne da yawa. Maganganu ne da yawa. Yanzu abu na farko cewa yayi wato bambancin masallatan wato 'yan sunna. In an ce sunna ana nufin masu rijista.
Na'am.
Sunna ana nufin wanda suke da rijista, wanda CAC na Najeriya ta musu registration, wannan su ake nufi da masallatan sunna. Sai ce to bambancin su da sauran masallatan musulmai da aka kira su da 'yan bid'a su kuma, domin dukkan masallacin kan baka rijista ba a wannan kai dan bid'a ne. To mu je a kaddara haka kamar yadda mun yi bayani a baya. Sai ya ce wannan masallatan ana kiran mutane su san Allah, su san Allah, su san Allah. To ba mu ja, ko coci suna kira ne akan a san Allah amma a fahimtar su. Ko coci suna kiran mutane su ce ku zo ku san Allah, ku san Allah.
No.
Amma in sun zo su ga maka Allah ne a irin fahimtar su. Za su ce maka Allah ɗa, Allah uwa, Allah uba.
No.
Kuma duk kiyayyarka da su kasancewa sun yi imani da akwai Allah ɗin. Domin imani da akwai Allah ma yasa suke kirkire su kirkire su ce akwai ɗa, akwai uwa, akwai uba. Domin akwai wanda su kan ma ba su ma yarda da akwai Allah ba. Ashe Kirista ma a coci suna kira su ce a san Allah, a san Allah. To ya kake tunani kuma ga mu yan ɗariƙa wanda kullum la ilaha illallah so 300? Kullum la ilaha illallah a lalace ɗan ɗariƙa in bai yi 300.
Haka.
To kaga kuwa shi ba wai yana ce maka ma ka san Allah, ka san Allah ba ne. A in ka ga ɗan ɗariƙa kawai zaka tuna Allah. Mu ne muke da shehunan da ka gansu a fuskar ka ji mutum Ya ce Allahu Akbar, kaga ana kabbara, kallon su kawai aka yi, sai da kawai sun zamo tsaban zikiri, har zikirin ya yi tajalli a jikinsu, in an gansu akan ga zikiri. Mu ne wanda muke da jagororin da in suna tafiya gabansu abin da ake zikiri ne, bayan su zikiri ne. Wannan ashe babu wai wani maganan wai ku so ku san Allah, ku san Allah. A'a, to in dai da gaske ne mun san yanda ake kiran a san Allah, to amma ba kira a san Allah ba ne, wani Allah ne ake kira a san sa? Shin ana nufin Allah wanda yake zaune akan al'arshi da duwawunsa?
A'udhu billahi.
A ce ya zauna da zaman da baro, a ce har yana duwawu, har ma wani ma a cikin masu wannan mummuna aqidan yana cewa a tambaye shi komai na sifofin Allah zai faɗa, amma banda abu guda biyu. Daga ciki ya kawo al'aura,
A'udhu billahi.
ya kawo abu na 'yan mata.
A'udhu billahi minash
A ana nufin ubangijin da za a ce ya duro daga sama ya faɗo, ko ana nufin ubangijin za a ce ya zauna kan kujera, kujeran tana kiki kaka kiki kaka, ta gaji ta gaji, tana ƙara da shi, ya dan motsa ta yi kakar, ya motsa ta kakar? Ko ana nufin ubangijin za a ce wai ya zauna al'arshi ya bar dan wani gab wanda bai cika ba, ranan kiyama manzon Allah zai zo zauna a wannan wajen? Wannan ne ubangijin da ake magana a sansa a cikin masallatan Ahlus sunna? Wani ubangijin ake bayani na ana kiran mutane su san shi? Ubangijin da yana sararin samaniya, abin da ake a nan ƙasa baya wajen. To ya ga abin da ake a cikin ruwa kuma fa? Ubangijin da tsakaninka da shi ya fi mil mil dubu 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 dubu. Shi kuma mu ubangijin mu mun sani yana cewa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid wa nahnu aqrabu ilayhi minkum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Mu ubangijin mu na kusa da mu ne. Shi ne wanda a ruwa zaka ji ana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Shi ne wanda a cikin ƙasa a nan zaka ji ana ce inna ma'i rabbi sayahdini. Shine wanda kuma idan an je Isra'i zaka ji ana cewa subhanallazi asra bi abdihi, an haura sararin samani kenan. Wa huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilah. Shine a sama, shine a ƙasa, shine a duk inda zaka je, ba yanda zaka je ka ce ba Allah a wannan wajen.
Haka yake.
To in har wannan bayanin ne, to maganan cewa masallatan da suke kira san Allah, wannan ko ina ma ana kira san Allah, sai dai bayanin wani Allah kawai shine bambanci. Allah ya taimake mu.
Amin.
To amma bambanci da ya kawo sai ya ce ana kira kuma a riƙe ahalin annabi, jikokin annabi. A kyakkyawan zaton da na masa, na ji daɗi da wani kalma da ya faɗa, ya ce wallahi muna son jikokin manzan Allah. Wallahi na ji daɗi, kuma haka muka yi zato, muna son a so jikokin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma zai faɗi wani magana sai ya ce amma yawan nuna kaman girmama iyalan annabi har ya sa ma yanzu ba ga sarauniyar Ingila ta ce ita ma jikan annabi ba ne.
Ba Allah
Wannan maganan sai ya ƙara faɗin wata magana ta min daɗi, sai ya ce amma mu muna son jikan manzan Allah. To wallahi muna son sarauniyar Ingila idan ta tabbata jikanyar manzan Allah ne, muna kuma ƙara mata so bayan san da muke mata son ubangidanmu kakanta annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Idan ya tabbata jikan manzan Allah ne, duk da ta kawo salsalarta da gidan tarihi ba ta ba, kuma kai ka san dai kamar sarauniyar Ingila ba za ta zo ta faɗi wani magana wanda su wajen su maƙin musuluncin ake ba, kuma ta tabbatar ita jikan manzan Allah ne, ta kawo tarihi, ta kawo tarihi, ta kawo silsilarta. Wala muna son ta.
Kuma silsilar da tarihi ta ya dace da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To su turan su suka kawo, in ma suna da wani manufa dai, mu yanzu mun gani ta kawo silsila. To me yake so ya isar wajen wannan bayanin? Abin da ke ishara shine to ai kar a yi riko da su. Mu ko baka annabi ya gaya mana ba.
Allahu akbar.
Shugaba ya manta ne ina ga. Ko an yi kuskure. Manzon Allah fa cewa yayi mu yi riko da ahalin gidansa, in ji annabi Muhammadu. Ba fa cewa yayi mu sake su ba fa. Cewa yayi mu riƙe su gam, ba hadisi ɗaya ba, ba hadisi biyu ba, ba hadisi uku ba, ba hadisi huɗu ba, ba hadisi biyar ba, ba 10 ba, hadisai ne za mu yi ta kawo su ratata. Ba kuma iya sahabban annabi shugaba yake riko da su ba. Ita kanta ƙungiya ba iya sahabban annabi take riko da su ba. Kungiya tana yin riko da shugabanninta, har gobe ana addu'o'i ma shugabanninta.
Shi ma shugaba Bala Lau akwai wanda suka riƙe shi. Ai ya kamata a ce wani ɗan agaji ne zai faɗi wannan abun. Idan ya faɗa mace ka saki shugaba Bala Lau. Amma kai shugaba Bala Lau da dukkanin ƙungiya na Ahlus Sunna na Najeriya wanda suka yi rijista sun yadda da kai, sun riƙe ka, sai abin da kace sai abin da kai. Sannan jikokin manzon Allah ne kuma za a ce su kar a riƙe su.
Rahman.
To ai bai kamata kamar shugaba Bala Lau ya faɗi wannan ba, domin shi ma an riƙe shi. Shi ma an riƙe shi. Wanda aka riƙe shi kuma zai ce a saki. Kullum ina faɗin wannan magana. Mu alhamdulillah kullum Shubran yana cewa ku sake kowa ku kama manzon Allah. Ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Ku saki kowa ku kama annabi, amma me yake nufi? Saki kowa ka kama annabi ba yana nufin cewa baka da wanda zaka kuma riƙe shi kai ga annabi. Ma'ana duk wanda zaka riƙe shi ya zama silar rikon shi silar manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na riki sarki zaki, ina son ya gaya min hadisin annabi, zan je wajen shi, zan riƙe shi babban mutum saboda zai gaya min manzon Allah.
Allah ya taimaki Maulana.
Amma ba ana nufin cewa wai ka saki komi kamar yadda zaki cewa ahalin annabi ma a sake su, Allah bai turo mana su ba, Allah bai ce mana kaza ba. Wanda Allah ya turo mana shi ya ce mu riƙe ahalin annabi Muhammad. Wanda Allah ya turo mana shine manzon Allah. Shi ya gaya mana, ya gaya mana ba waje ɗaya ba.
Kuma gashi shi ma shugaban.
Shi ma shugaba ne. Shugaba ne ana riƙe da shi. To idan ana riƙe da shugaba, kaga ba zai ce a sake wasu ba. Za mu duba hadisin nan wanda idan muka ci za mu fara za mu ɗauko hadisai. Yanzu sarki za mu karanto hadisi wanda al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin daga Ali ibn Rabi'a, wanda ya rawaito wannan hadisin shi ma daga Ali ibn Rabi'a, wanda har ya kai ga Zaid ibn Arqam, wanda al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin mujalladi na 4 shafi na 371, wanda da ya kawo wannan hadisin yake cewa haddasana Aswad ibn Amir qal haddasana Isra'ilu an Uthman ibn al-Mughira bihi, wanda ya kai hadisin ya kai an Ali ibn Rabi'a. Wannan shine na farko. Sannan al-Imam at-Tabarani ya rawaito wannan hadisin da za mu karanta mujalladi na 5 shafi na 186 hadisi na 5040 daga hanyar Abi Ghassan daga Malik ibn Isma'il daga Isra'il, wanda shi ma ya kawo wannan hadisin na cewa ayi riko da ahalin Annabi Muhammadu. Sannan al-Imam Tirmidhi ya rawaita hadisin, al-Imam An-Nasa'i ya rawaita wannan hadisin a cikin Al-Kubra nasa shi ma. Sannan Ibn Abi Asim ya kawo wannan hadisin a cikin As-Sunna. Sannan al-Imam Tabarani again ya ƙara rawaito wannan hadisin. Al-Imam Hakim ya ƙara rawaito wannan hadisin mujallali na 3 shi ma, shafi na 109 zuwa 110 daga hanyar Abi Tufail. Sannan al-Imam Tabarani ya ƙara rawaito wannan hadisin da al-Imam Hakim daga Abi Duha Muslim ibn Abi Subaih, wanda shi ma ya rawaito wannan. Dukkan wannan ruwayoyin sarki zaki sun rawaice shi ne daga Zaid ibn Arqam. Wannan hadisin shine aka rawaito daga Ali ibn Rabi'a, ya ce laqitu Zaid ibn Arqama, na haɗu da sahabin Annabi Muhammadu Zaid ibn Arqam, wa huwa dakhilun ala al-Mukhtari, ya shiga aw kharijun min indihi, ya je wajen Mukhtar. Fa qultu lahu asami'ta Rasulallahi yaqulu inni tarikun fikum ath-thaqalain. He na tambaye shi Zaidu, na ji ana raɗe raɗin kai kace annabi ya ce ya bar alƙur'ani da ahalin gidansa a riƙe su, shin ka ji manzon Allah ya faɗa? Ya ce Zaidu ya ɗaga kai ya ce min na'am, na ji annabi ya ce a yi riƙo da iyalaina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin da muka kawo annabi ne da kansa ya ce a yi riƙon su. Wannan hadisi idan mun duba a fannin hadisin isnadinsa ingantacce ne. Al-Imam Tirmidhi da ya rawaito nasa ya ce hadisi ne hasani garibi. Imam Hakim da ya rawaito nasa ya ce hadisun sahihul isnad ala shartu shaykhaini. Sannan al-Imam Zahabi da kansa da ya zo ya tabbatar da abin da malamai suka tabbatar. Hatta shi Albani Bature da kansa da ya zo a cikin silsilatul ahadisu sahiha ya kawo wannan hadisin hadisi na 1761, yana tabbatar da cewa wannan hadisin ingantacce ne na ayi riko da iyalan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To idan muka ƙara gaba za mu ga ruwaya na al-Imam Ali alaihi salam, wanda shi kuma manzon Allah ya gaya masa, in ji Imam Ali, Annabi ya ce inni taraktu fikum ma in akhastum bihi lan tadillu ba'di. Na bar muku abu guda biyu wanda in kun riƙe shi bayana ba za ku bata ba. Kitaballahi, na farko shine alqur'ani, wanda sababuhu biyadillah, shi igiyansa yana hannun Allah. Wa sababu bi aidikum, sannan kuma dalilinsa yana hannunku, igiyansa na hannunku. Wa ahla baiti, na bar muku iyalan gidana, su kuma suna cikin ku. Wannan annabi ne ya ce ayi riko da alqur'ani, shi ya ce ayi riko da iyalan gidansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Ibnu Abi Asim ya rawaito wannan hadisi. To idan muka dinga tafiya, akwai riwayar Abu Sa'id al-Khudri. Shi ma riwayar Abu Sa'id al-Khudri al-Imam Ahmad ya rawaito, wanda shi ma Abu Ya'la ya rawaito, Abi Asim ya rawaito, al-Imam Tirmidhi ya rawaito, Ahmad ya rawaito, Ibn Abi Asim ya rawaito, wanda sun rawaito shi ta hanyoyi daban-daban. Shi Abu Ya'la ya rawaito shi ne daga Muhammad ibn Fudayl, shi kuma Abi Asim ya kawo ne daga Sa'id ibn Salama, shi kuma al-Imam At-Tirmidhi sun kawo daga Amash, Abu Ya'la ma daga Amash, Ahmad ya kawo daga Ismail ibn Abi Ishaq al-Malla'i, sannan Abu Ya'la da Ibn Abi Asim sun kawo daga Zakariya, dukkaninsu sun rawaito daga Atiyya. Shi kuma me yake cewa? Ya rawaito wannan hadisin ne daga Abu Sa'id al-Khudri. Ahmad yana faɗin cewa haddasana Ibn Numair, haddasana Abdul Malik yani Abi Sulaiman an Adiyata bihi, ya kawo ruwa ayan an Abi Sa'id al-Khudri qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce inni qad taraktu fikum ath-thaqalain, na bar muku abu masu nauyi guda biyu, ahaduhuma akbaru min al-akhar, na farko ɗayan su yafi ɗayan nauyi. Kitabullahi azza wa jal, na farkon da nace yafi nauyi shine alqur'ani, mamdudun min as-sama'i ila al-ardi, tun daga sama sababin sa yake har zuwa ƙasa. Wa itrati ahlu baiti, na bar muku iyalan gidana, ala innahuma lan yaftarika, da iyalan gidana da alqur'ani ba za su taɓa rabuwa ba hatta yarda alayya al-hawd, har sai sun zo kan tafkin alkausara, da su sha tafkin alkausara tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mun je hadisi na gaba akwai hadisin Zaid ibn Thabit. Idan mun je hadisi na gaba akwai hadisin nan na Jabir ibn Abdullah. Idan mun je hadisi na gaba za mu yi ta kawo hadisin wani, hadisin wani, lokaci ba zai kare mana ba. Amma abin da nake so na amsa na ƙarshe, sarki zaki, shine sai yake cewa bambancin masallatan mu, mu ana yin riko da ahalin annabi ne, a yi ta ce maka kaso su. Sai ya ƙara da wannan biyu, shine kuma sai yawan faɗin waliyai. Za a ce maka waliyiwa ne, waliyiwa ne, waliyiwa ne, ƙarshe sai a dawo da kai waliyin unguwanku ya ka riƙe shi. Kuma abin mamaki, shi shugaba Balalau, ni bana inkari, kuma in dai wani ɗan izala a yau yana inkari, dan Allah ya rubuto ya faɗa min. Ni na san shugaba Balalau a izala waliyi ne. Wallahi da gaske ne nake maka, sarki.
A izala Ne.
Allah da gaske. Waliyi ne. Kuma ni a ɗariƙa nake, amma bana inkari.
Eh, ba
Bana inkari, wallahi bana inkari, a izala waliyi ne.
A izala kenan.
Eh.
Oho.
Domin wanda suke ƙarƙashinsa a Bauchi kwanan nan fa, kwanan nan Idris Abdulaziz ya bar duniya. Ba iya waliyi ba, har karama da aka kawo. Ina ƙirga karamomin sai da na ƙirga karamomin guda huɗu. Ya mutu daren Juma'a. Duk da wasu ɗan uwa sun binciko ran Talata ne, ya mutu daren Juma'a. Sannan an je tonon kabarinsa an samu ruwan faro yana zubowa. Sannan ya tara mutane. Sannan ya mutu da shahada. Duk wannan ba karamomi ba ne ake faɗi na waliyi?
Wannan
Kai ƙarshe na biyar ma ɗan aljanna ne.
Wannan
Kuma haka ake faɗi a izala har yau, ban ga wanda ya rubuta ce wannan abin ƙarya ba ne.
Wannan maganar ka gaskiya ai da ka ce shi na Balalau kuma gaskiya ba Kabir, shi Malam Kabiru Gombe na gaya karamomin sa na shukin masara ba? Shuka masara da ya rarraba.
To ka gani ko?
Da gaskiya ne, gaskiya wannan Malam Kabiru Gombe.
To hakikatan ina ga maka, wallahi har raina nake ga maka wannan abin, bana inkari.
A wannan gaskiya domin wannan wallahi.
To idan har misali kamar shi shugaba Balalau waliyi ne a izala, ya yake tunanin a ɗariƙa yanda nan ne akwai waliyai da silsila har kan zamanin manzon Allah, ai ba za a rasa waliyi ba.
Na'am.
Ba za a rasa waliyi ba. Ni nasiha na shine kada kai kana da naka waliyin kuma ka yarda da shi waliyi ne, sai kuma ni na waliyin ka zage shi. Kwanakin nan aka dinga dambaruwa wai an karanta wai wani wasu mutane sun karanta karamar Shehu Ibrahim cewa Shehu Ibrahim ya shiga jirgi sai mai ya kare, da mai ya kare sai ya ci gaba da addu'a, aka za ka samu Shehu Ibrahim ya ci gaba da addu'a wai har aka sauka.
Eh. Eh.
Duk da wannan karamar hatta a ɗarikan Tijjaniya ba ta da inganci mai ƙarfi a yanda ake rawaito ta.
Karawa ba, no, no.
A ni ban karyata ta ba sarki, ni ba ni karyata ta, ni ina tabbatar da ita.
Amma an ce ba gaskiya ba ne ai. Wai wannan
A ni ba, abin da yasa ni ba ni karyatawa shine idan haka ya faru kawai dai a ce hanyar da aka kawo ruwayan ba haka ba ne.
Eh.
Amma an ji a bakin wasu wanda su ma manyan mutane ne kuma ƙaryata su kuskure ne.
To.
Amma yanda su suka bayar ba mai ne ya ƙare ba, jirgi ne ya samu matsala. Kamar yanzu yanda ake cikin jirgi ana iya samun matsala kamar kowa ya gigice.
Eh.
Shi kuma Shehu Abdullahi yana ta zikiri yana ta yaban manzon Allah. Haka za ka same shi ya ce a in Allah da dama sauka lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma haka gama aka sauka lafiya. Wanda shi Shehu da kansa a cikin kwanakiriya ya kawo yana cewa turawa wasu suna mamakin yanda baya tsoron shiga jirgi. Ya ce to ai shi tun na jinyan na zanin magoyi na mahaifiya yake masa kama da jirgi. Tunda yanda jirgi zai ɗauke kai sama da kai, haka in an ɗauke kana jariri sama da kai aka yi. Ya ce to ya zan yi na tsoron shi. Nabi kuma abin da Allah ya kaddara shi zai faru. To takdir kawai dai maganan a ce wai mai ne ya kare aka zo aka saka mai, to wannan kaga wannan ruwayan akwai rauni a ciki.
Haka.
Jirgi ba da za a ce ya tashi wai babu mai.
Eh, domin kamin jirgin tashi ana
To amma abin da nake so in kawo sarki zaki.
da man ne zai sauka da shi. Nace
Yawwa, amma abin da nake so in kawo
kamin jirgin ya tashi ana gauge din man da zai tashi da shi.
eh
Har da har da reserve.
sosai sosai sarki zaki, sosai sosai sosai. Amma a karama kuma sarki, a babin karama magananka haka ne, a babin karama ko ba jirgin za a iya tashi sama.
Eh. Eh. Na'am. Insha Allah. A wannan sosai.
Ba wai karama, a babin karama ko babu jirgi za a tashi sama. To menene?
Haka.
Saka wanda suke cewa wannan abin bai inganta ba, ba suna faɗi ba ne wai dan abin yayi girma Allah ba zai iya yi ba, suna faɗi ne saboda ba su samu ruwayan ta hanyar da ya inganta ba ne kawai.
Haka.
Amma a babin karama ne dan an saka ruwan man fetur a cikin jirgi, mai a cikin sa? Balle jirgi ba man fetur ba ne yake ɗeba. To mu je nan sarki, mu kun ji kaji wannan karama a yan ɗari kan ma akwai wanda suna ganin wannan bata inganta ba saboda yanda ruwayoyin ya zo da abubuwan da ba haka yake ba. To amma sai gashi kuma su suna kawo ruwaya na karamar wani babban waliyi a cikin izala, shine Dr. shine Sheikh Abubakar Sheikh Mahmud Gumi.
Eh. Shi ba me yayi?
Sun ce ana jirgi,
Eh.
ana jirgi, jirgi ta rikice za ta faɗo.
Eh.
Amma wasu suna karanta jarida, wasu suna mai, shi kuma ya kama karanta Qur'ani. Aka gan shi ya nutsu kyam har aka gama abin. Albarkacinsa ne ma aka sauka lafiya.
Wallahi mutane na wasa da jirgi fa.
Kuma an karanta wannan karama. Ba wanda ya taɓa karyatawa.
Gaskiya ne.
Suna karanta ta kullum.
Gaskiya na ji wannan labari a bakin kamar Lawan Triumph ne ko?
Shi ne na gaya maka.
Eh, na ji baki ba, na ji bakin Lawan Triumph gaskiya.
Sai haka su suna ƙaryata karama ne idan ya zo daga gare mu.
To amma shayi me bambancin wannan da na Shehu Ibrahim?
Amma idan karama ya zo daga gare su, wannan ba ƙarya ba ne. Bambanci shine Shehu Ibrahim ba shehin su ba ne.
Oho, na fahimta, na fahimta shi.
Shehu Ibrahim ba waliyin izala ba ne. Shehu Ibrahim ba waliyin izala ba ne. Waliyin shi da waliyin izala ne da wannan abun ai an jima da yarda.
To Allah ya gyara. To
Ai da an jima da yarda. Ka fahimci wai abin da yasa na kawo wannan kadiyar?
Maulana mun na'am.
Eh, abin da nake so in cika da shi sarki.
Na'am.
Za mu zo mu yi wani karatu.
Insha Allah.
Za ka ji kadiyar waye waliyi Bawa Jan Gwarzo. Mai kwana 40 bai ci abinci ba, waliyin izala.
Bawa Jan Gwarzo.
Zai kwana 40 bai ci abinci ba, Bawa Jan Gwarzo. Bawa Jan Gwarzo.
Wannan wilaya ba.
Tsaban waliyi ne.
Kwana 40 ba.
Sarki, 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 ko dai in nema a saka ne yanzu kafin mu tashi, sai da kar mu tashi a tambaye ni.
To.
Ko dai a saka ta yanzu.
To abin da ka faɗa, amma da na so ka mai special program ɗinsa wannan.
To ai abin da ya sa ya riga ya shigo maganganunmu na waliyi.
To bismillah.
Ka ji Bawa Jan Gwarzo zai iya kwana 40 bai ci abinci ba. Kwana 40.
Wane maciji? Ah, wane maciji?
Kasuwa ba. A da mun kanmu a ƙasar Hausa Bawa Jangwarzo, an yi Bawa Jangwarzo. Kun san tarihin Bawa Jangwarzo?
Yana fita?
Wani sarki ne da aka yi a ƙasar Hausa saboda ƙarfin mulki. Zakara baya tara a unguwarsa. Yanzu da zaka siyo zakara daga wani waje yana ta kukuruku, da ka shigo yankin Bawa Jangwarzo ya daina. Saboda tsabar isa da mazantaka. Jarumin sarki ne. Shi duk a gabansa maza mata ne. Ba namiji a gaban Bawa Jangwarzo, shi kaɗai ne namiji. Yadda aka gane Bawa Jangwarzo ya mutu, da ya mutu, kukan zakara aka ji a gefen gidansa. Yarsa ta ce duk yadda aka yi a duba baba ba lafiya, domin yana shiga wani ɗaki mai wuridinsa na tsafi. Kun ga dai buzu, buzu, kun san buzu ai ko ba da duma ba, buzu, buzu. To buzu Bawa Jangwarzo da ya mutu inda yake sallah buzu tara ya fasa da goshinsa. Amma ba sallah Allah bace ba, sallah tsafi ce. An ce ya taɓa cikin rijiya tab da dutse ɗaiɗai yana rabbana atina fid dunya, baya ƙarasa fil akhirah. Rabbana atina fid dunya, sai ya ɗauki dutse ya jefa, kuma Allah ya bashi duniya. Allah ya bashi duniya. Yakan tuɓe tsirara haihuwar uwarsa ya ɗau dutsen niƙa ya ɗora a kai, tankwashe kafa ya kwana 40 ba ci ba sha. Kawai yana wuridin Allah ya bashi duniya.
Sarki, kaji wani waliyi din ko?
Shai, wannan waliyin izala ne.
A to sosai mana. Tunda ai ya yadda yana kwana 40, dutsen nika na kansa, kuma na zaune a wajen ba ci ba sha kwana 40. Ya cike rijiya tun da rabbana atina. Nan Shehu Jibril muka ce ya sace buhun gero yi salatul fati, suka ce ba su yadda ba. Sai da ba waliyin izala ba ne.
Ba wasa ba.
Kuma ka ga waliyin izala yanzu an yarda.
Lalle.
Kuma duk inda ya je yanzu da zai zo America, dai ku zama mata, shi kadai ne namiji. Shi kadai ne namiji.
Allah ya sauke.
Da zai zo ya ziyarce ku a America, sarki zaki, shikenan ka shiga uku. Ka shiga uku, duk kun zama mata.
Yana zuwa America zan bar America ko ba Germany.
Kuma wani kaji abin mamaki, ka ji waliyin izala. Daga cikin abin da ya faɗa a ciki, wai Bawa Jangwarzo. Wai Bawa Jangwarzo ko zakara ba ta cara a garin da yake. A garin da yake ba zakara ba ta cara ba.
Eh, zakara baya kuka. Amma ai wannan ya zama zalunci.
Yau ka ce wannan wani a
Ai a ba sai Allah ya halitta zakara ya yi kyara mutum ka hana zakara kyara, ai ya zama zalunci ya Maulana.
ai sarki zaki da ka sani kukan
Ai ya zama zalunci.
Kuma sarki zaki, kukan zakara zikiri ne. Kukan zakara zikiri ne yanzu manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Taran zakara zikiri ne. Amma idan waliyin na nan, wali Bawa Jangwarzo, wai in yana nan, sarki zaki, wannan za mu yi karatu na musamman sunanta wali Bawa Jangwarzo.
Wallahi gaskiya ya kamata Ya kamata, ya kamata, ya kamata.
Za mu yi karatu akai. Eh, za mu baka bidiyon nan, za a yi karatu akai. To a ƙarshe, kamar yadda na ƙare, sarki zaki, a cikin waliyansu wannan za a iya cewa magana ne. Ga littafi nan na zo da su guda biyu. Littafi na farko shine Ash-Shahadatu Zakiyya fi Thana'il A'imma ala Ibn Taymiyyah. Kasancewa mu ba mu ne muke da waliyan da muke faɗi a masallaci ba. Su da nasu waliyan ɓoye labarin in an zo yi kawai namu suke gani suke kai duka da sara. Idan ka ɗauko shafi na 75 za ka ji waye waliyi. A shafi na 75 wannan almajirin Ibn Taymiyyah ne ya rubuta. Ya rubuta wannan littafin ne al'allama Sheikh Mar'i ibn Yusuf Al-Karami, wanda Walid ibn Musallam ya mai tahqiqi. Maktabatu Ibn Abbas ita ta buga wannan littafin. Wannan sunan littafin Ash-Shahadatu Zakiyya fi Thana'i A'imma ala Ibn Taymiyyah. Sunan littafin Shaida mai tsarki Na yaban shugabannin addini da suka yi wa Ibn Taymiyyah, yanda shugabannin addini suka dinga yin yabo wa Ibn Taymiyyah. Wanda ya rubuta wannan littafin, idan ka duba tarihinsa, shine Mar'i ibn Yusuf ibn Abi Bakar ibn Yusuf ibn Ahmad al-Karami, wanda ɗaya ne daga cikin malamai a Falasɗin, amma almajirin Ibn Taymiyyah ne. To amma wannan malamin sun tabbatar da cewa babban malami ne a cikin malamansu, babban malami ne a cikin malaman Ahlus Sunna mai rijista. To wannan malamin ya kawo babi mai suna Ibn Musallam al-Qurashi, shafi na 76, shafi na 74 zuwa 75 har 76. Me ya faɗa? Ya kawo magana akan waye Ibn Taymiyyah, sai ke cewa wa kad afna ala Shaykh Ibn Taymiyyah ulama Baghdad. Malaman Baghdada, almajiran Ibn Taymiyyah, suna masa wani kirari. Wa arsalu kutuban fi sha'anihi. Sun ma rubuta littattafai da suke faɗin muƙamin wilaya na Ibn Taymiyyah, shine fi sha'ani, cikin sha'aninsa a wilaya kenan. Lamma kana mahbusan bil qal'a, lokacin da aka tsare shi a prison. Allah ya tsare mu. Maktubun fiha, suka rubuta suna faɗa almajiransa ga abin da suka faɗa kan Ibn Taymiyyah. Thumma inna hadha ash-shaykh al-mu'azzam al-jalila. Ibn Taymiyyah shine ash-shaykh al-mu'azzam al-jalil al-imam al-mukarram an-nabil awhadu ad-dahri. Ibn Taymiyyah shine wanda shi kadai ne a zamani babu kamansa, duk zamanin, a zamanin da Allah ya shi babu kamansa. Faridul asri, shi kadai ne a zamanin, duk abin da Allah ya ba Ibn Taymiyyah shi kadai ne, shine waliyi, shine kudubi, shine shehi, shine gausi na zamanin. Dirasul mamlakatil mulkiyya, hadaran Allah ma, hadaran Allah. Eh.
Ya aka sani?
Na'am sarki?
Ya aka sani?
To su suka rubuta. Waliyi ne na rijista, waliyi ne mai rijista.
Amma ko Annabi Ibrahim, Allah ya haɗa shi da wani annabi a zamanin sa ai.
Sosai.
To shi a ce
Shi Ibn Taymiyyah
duniya gaba ɗaya shi zamani.
A shi a wahadul asr ne, faridud dahri ne. To wannan bare baka mamaki ba, sai suka ce dirazul mamlakati almalakiyya shine adan hadaran Allah, fadan Allah da mulkin Allah. Ibn Taymiyyah shine adanta, shine ad-diras. Ad-diras yanzu misali ga rigan jikina ɗin nan, wannan abin da aka mini ɗin na ado aka dan bi shi haka, to wannan Ibn Taymiyyah haka yake a hadaran Allah, shine mai ado wa hadaran Allah.
Allah ya kyauta.
Alam dawlati sultaniya. Kai sai suka ce ba bari ka ji wani abu mafi girma. Law aqsama muqsimun billahi al-azim al-qadir, da wani zai ce ya rantse da daraja, ya rantse da girman Allah mafi girma, ya rantse da kuduran Allah mafi kudura, inna hadha al-imam al-kabira laysa lahu fi asrihi mumasilun wala nazir. Da za ka rantse ka ce ka rantse da kuduran Ubangiji, wannan Ibn Taymiyyan shugaba ne mafi girma duk zamaninsa, Allah bai halicci wani kamansa ba, kuma babu wani wanda ya kai kusancinsa a mukami a wajen Allah. Lakanat yaminuhu barra, da wannan rantsuwan naka rantsuwa ne wanda ka ci banza, yaminuhu barra, da wannan rantsuwa ne wanda ta kubutaccen rantsuwa, ganiyatun an takfiri, ba wanda ya sai kafirta, ai ba wanda ya sai saka kai kafara. Kaga wannan yaushe suka sani. Wa qad khalat min wujudi misli sab'ati al-aqalim, suka ce Ibn Taymiyya daga sama na farko har saman bakwai babu kamansa. Daga ƙasa na farko har ƙasa na bakwai babu kaman Ibn Taymiyya. Wa qad khalat min wujudi mislihi sab'ati al-aqalim illa hadha al-iqlima, duniyan mun nan ne kawai ya dace ya ga jikin Ibn Taymiyya, amma sauran sammai bakwai, kasai bakwai duk suna neman ya dace su samu su ga Ibn Taymiyya, babu.
Kai wanda zai ce daga saman farko har ƙasa ƙarshe babu kaman wani kaza, wannan kalma ba kafirci ba ne?
Ai sarki waliyi ne mai rijista. Waliyi ne mai rijista. Shi a wajen su wali sosai.
Wannan magana ai in za faffasa shi na
Barkar sarki. Ka san ikilimi ana iya nufin yanki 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 na duniya.
Na'am.
Kamar yadda yanzu misali a duniya muna da Asia, muna da Africa, muna da UK, United States ko?
Okay.
To duk wa'innan ikilimai ne.
United Kingdom. Na'am.
To amma su ba ikilimi suke nufi ba. Su suna nufin ikilim a matsayin wato maratib na duniya saman bakwai da kasan bakwai, domin yana nan a cikin baitocinsu sun fassara shi a haka. Za mu je ka ji.
Oh.
Sai suka cewa gaba ma kai barka abin da suka ce. Suka ce idan dai a duniya in yakun fi dunya qutbun fa huwa al-qutbu ala tahqiqi. Ibn Taymiya na ƙarshe kenan. Idan a duniya akwai wanda za a ce masa waliyi to Ibn Taymiya ne.
To.
Idan a duniya akwai qutbi Ibn Taymiya ne.
To.
Idan a duniya akwai wanda za a ce wannan wali ne Ibn Taymiya ne shi kadai. To yau da Allah wanda suke da wa'innan sarki zaki sai a ce mu ne a masallatan muke hiran waliyai, ga waliyin da an ce a ikilimai guda bakwai na duniya babu kaman shi, sammai bakwai da kasai bakwai bara a samu kaman shi ba. Sai a zo ana maganan wani wanda mala Allah ya ce waliyin unguwa ne, wannan waliyin duniya, kudubin duniya, in yakun fi duniya qutbun fa huwa al-qutbu ala tahqiq, haka sai ga Ibn Taymiya.
Wato
Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu cika da
kana gidan gilashi kenan kuma kana wa
imani. Allah ya ba mu nasara.
Amin, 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 amin. To, za mu ɗauki kira, jama'a ku yi haƙuri, kira mutane uku kacal za mu ɗauki, ku yi haƙuri, sauran don Allah ku yi haƙuri, Allah ku yi haƙuri. Ko kuma mun ba wa kowa dama amma minti ɗaya ɗaya. Saboda lokaci malam ya ɗauki lokacin duka ya karatu da shi. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko zakin zaki Abul Fatai, cire kan mute kai magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki masu ya annabi.
Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka maka kai. Kana tare da Maulana Shak Mal Nasir Shak Ado Musa Tafawa Balewa kan wannan layi.
Masha Allah, ina wa Maulana barka da zuwa kuma ina gaida shi, mun ji daɗin karatu sosai.
Yana jin ka yana amsa.
Na sarki zaki, ina da tambaya ga Maulana.
Barka.
Akan maganar da Sheikh Abdullahi Bala Lau ya yi akan ahalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shin a wannan wurin me yasa Abdullahi Bala Lau ya zama dan Qur'ani? Ya cire sunnan ya aje tun da dai ya bar hadisin da annabi nasa. Sheikh Abdullahi Bala Lau. Abdullahi Bala Lau ya bar sunnan, ya bar zancen manzon Allah ya koma Qur'ani ko kuwa me yake nufi?
Na'am, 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 na'am.
Na'am wala.
Masha a wurin ka fahimtan ka ya koma dan Qur'ani, a wurin ka fahimtan ka ya koma dan Qur'aniyun kenan ko?
Sosai ma, sosai ma, kare ƙara zagin su MB.
To, masha Allah. Muna ji. Ya kare tambayarsa, shai zai bayani.
Wai tambayansa akan shugaba Balalau bayanin da ya yi menene?
A nan ya koma dan Qur'aniyun kenan saboda ya bar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cewa a kama ahalin gidansa, amma shi ya ce a bari. To nan ya koma Qur'ani ne ya bar, ta zama dan Qur'ani zalla kenan kudiya.
To ai ko Qur'ani bai ce a sake iyalan annabi ba.
To a ko su masu suka sun sake shi kenan ko?
Qur'ani ma bai ce a sake iyalan annabi ba.
To
A to ai Qur'ani bai faɗa ba, in sun sake ma sun yi wani abu ne na san zuciyarsu. Ai su ma ba Qur'ani suke bi ba a aikace.
na'am,
Ba Qur'ani suke bi ba, in sun ce Qur'ani suke bi su zo su yi bayani.
su masu suka.
Eh, in Qur'ani yake bi zo yi bayani.
To
Amma Qur'ani da ake magana a ce an bar ba sallah, ba salloli, ba azumi, ba zakka, ba aikin hajji, ba ai wannan ba la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na faɗa wa wani da ya zo da wannan, nace masa to ina so in ma tambaya, idan da gaske Qur'ani kake bi, la ilaha illallah ita ce kalman shiga musulunci ne, to babu ayan da zaka kawo la ilaha illallah a cikin Qur'ani.
Saka wannan kadiyar ahlul baiti, Alqur'ani ya nuni da a riƙe su, don Qur'ani ma da kansa ya faɗa yana son almawaddata fil qurba. Qul la as'alukum alaihi ajran illa almawaddata fil qurba. Bana neman lada a wajenku, amma ina neman almawaddata fil qurba, ku yi soyayya cikin dangina, ina son ku so su. Qur'ani kuma ya nuna mana cewa ati'u Allah wa ati'ur rasula, Allah ya ce wa ulil amri minkum. Din ahlin annabi suna ciki. Qur'ani ma ya ce a riƙe da ahlul baiti, wanda ma ba ahlul baiti ma Qur'ani ya ce a riƙe su, ya ce a bi su. San zuciya ne irin na mutanenmu, sai su zo su suna kushe shugabannin wasu, su kuma nasu shugabannin su ce a bi su. Na'am.
Ke za magana shi shugaba Balalau a kitabun rasi ne ko ba Qur'ani ba hadisi kenan?
A ta saba da sunna, ta saba da alqur'ani, ta saba da alqur'ani, ta saba da hadisi.
Masha
Ta saba da alqur'ani, ta saba da hadisi. Wannan shine nasihan da muke masa.
Masha Allah. To a kira na biyu, Malam Sani, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Cire kan mute kai magana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki masoyin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam Sani, kana tare da Maulana Sheikh Man Nasir kan wannan layi.
Muna miƙa dubin gaisuwa da fata alkhairi Maulana, muna ziyara.
Yana jin kai na amsa.
Tuna yi ma da masha Allah da za mu ce sai dai mu ce Allah saka musu da alkhairi.
Amin, amin, mun gode maka, mun gode. To nana na faɗi.
Musu da
Masha. To nana na faɗi ma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Cire kan mute kai magana, nana na faɗi ma, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da warhaka.
Barka ka dai nana na Fadima, kana tare da Maulana Sheikh Man Nasir ka wannan layi.
Ina gaida Maulana Sheikh Man Nasir da kuma godiya da kuma Allah ya saka da alkhairi ya ƙara basira da fahimta.
Amin, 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 amin.
Kuma kai ma sarki zaki muna ƙaunar ka so na hakika, kuma muna maka fatan alkhairi, Allah ya cika maka muradinka dan Annabi Muhammad.
Allah ya saka. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ka ban na ji daɗi.
Tambaya ta guda biyu ce zuwa uku, amma duka a gare ka ne.
To ga to da mu yi ɗaya dai saboda yanayin lokaci.
To shikenan.
Eh.
Ina so dan Allah a sanar da ni lokutan da kake yin program, saboda ina so in dinga halasta, ba na samun dama. Wani lokutan sai dai kawai in ga ana yi, Allah ya bani ikon hau.
Eh, insha Allahu mun dan je hutu, amma yanzu mun dawo, za mu dawo kenan. Lokacin da ka same mu yau kaga muna program din, lokacin da muke program kenan. Sa'an nan kuma akwai program din da ke zuwa kuma ƙarfe sha a sunan shi nan ƙarfe 9:30 agogo na Najeriya, amma kan Facebook kenan. Kan TikTok dai wannan da ka same mu lokacin da ka same mu lokacin ne ba ma yin na maraice.
To shikenan.
Insha Allah.
Ina godiya, Allah ya saka alkhairi. Muna godiya ga duk malaman nan, muna ƙaunar su so na hakika. Ina maka fata alkhairi, ka huta lafiya.
Mun gode, mun gode, mun gode. To a kira na huɗu ko ya suna, ban ga sunan ba. Masa ma, ko masana ko? Assalamu alaikum, cire kan mute kai magana. Assalamu alaikum. Cire kan mute, kana kan mute. Matasa, cire kan mute. Alright, good. Mu je kira na ƙarshe, don Allah sauran ku yi haƙuri, ba ku ba wannan ƙarshe. Assalamu alaikum. Ka isa da mun ajiye ka.
Wa alaikum salam. Sarki zaki, barkan ku dai.
Barka ka dai matasa. To kana tare da Maulana Sheikh Man Nasir ka wannan layi.
Muna fatan da wajikan ku. Su a gaida mu wallahi dukkan ku na gaida mu. Ka san ka kai ka san ne ba na ji yaran ku sai dai shek inda shagali akwai yana ji barbarci.
Ba ka jin yare ba amma kana faɗa.
Ina ba da mu sosai.
To masha Allah. Mu ai ba ma ka jin ba, buƙata wai bukatan majiyaji sallah ko buƙatar mu ne ka fahimci abin da malam yake karatu yake akai, tunda ka fahimta shikenan. Shine kawai biyan buƙata.
Na fahimta so.
Eh to tunda To masha Allah, tunda ka fahimci malam shikenan, babu matsala. Mun gode. To muje don Allah masu kira na ga ku yi haƙuri, ga Malam Yusuf, sannan ga Malam Chuku Bako, sai to ko ga sannan kuma ga Malam Nasir Sa'annan ga Malam Aliyu, ga Malam sai ko menene, sa'annan kuma ga Aisami. Don Allah ku yi haƙuri, duka ba za mu ba ku dama ba don Allah. Amma kira na ƙarshe, a sarkin yaƙin Tijjaniya, kai za ka yi magana, amma kamun kai magana ku bar mu ba ɗaya kan WhatsApp dama, sa'annan kai mu baka dama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kola kan WhatsApp.
Salam, sarki zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka, daga na ke kira?
Sunana Muhammad.
To masha Allah, Malam Muhammad daga na?
Daga Bahrain.
Daga Bahrain, kana tare da Maulana Sheikh Man Nasir a wannan layi.
Wallahi ina muku fatan alkhairi.
Masha Allah, yana jin kai, yana amsa.
Kuma kai ma ina bibiyan ka, ina muku fatan alkhairi. Allah ya bar mu tare da soyayyen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma shi kasan Wahabiya, kasan Muhammad ibn Abdul Wahab, akwai littafin da jimawa na kanta, ba zan iya yanzu in kawo safa da kaina ba.
Na'am.
A safansa yana cewa jaddadna islam ba'd ma anqata al-islam bi 70 sana. Mene ma'anin shi kenan?
Shai, kana jin sa? Salamu alaikum shai.
Na'am, baya ji ko?
Eh, ina zuwa.
Na wa alaikum salam sarki.
Eh, kana jin bawa Allah nan? Repeat kola.
Wa alaikum salam.
Yace jaddadna al-islam ba'd ma inqata al-islam bi 70 sana.
Eh, me kake son ka faɗa a kai?
Ya karasa bayani sarki.
Ko ya karasa.
Hadisi ne na Muhammad ibn Abdul Wahab.
Shi ya rawaito go.
Shi ya rawaito, yake jaddadna al-islam ba'd ma inqata al-islam bi 70 sana.
Okay. Duka magana
Okay, wai sun jaddada, wai ya jaddada musulunci bayan musulunci ya yanke na shekara 70 duka ba musulmi.
Okay.
Okay, shi ke neman shi ya maka bayani akai ko?
Eh.
Okay, to shi ke na sha sai zai bayani minti ɗaya. Ka tsaya ka ji. Ka ji? Insha Allah. To bismillah shek.
Eh, wannan kadiyar ai mun tattauna shi a cikin tattauna kan suwaye ahlus sunna wal jama'a. Mun kawo wannan maganganu irin wannan wanda shi Ibn Abdullah ya dinga faɗin wasu masu zafi na kafirta musulmai. Amma abubuwa ne wanda lokaci zai ba mu za mu na ibo irin wannan ɗin ana yin su. Insha Allah. Eh.
To, zaki sarkin yaki, kai ne na ƙarshe. Salamu alaikum. Don Allah sauran ku ya haƙuri.
Alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Maulana Sarki Zaki, barka da wuni, kuma ina yi ma babban shehun barka da wuni, Sheikh Adamu.
Yana jin ka. Amin.
Kuma ni dan takaitaccen bayani da nake son na yi, abin da ya kamata mutane su lura. Su 'yan izala ne yasa duk sanda aka faɗi karaman wani bawan Allah wanda Allah ya zaɓa za su musa, amma in ka ɗan ba su lokaci kaɗan, duk wani malamin su da zai mutu sai ka ji bayan mutuwarsa an ce waliyi ne, kuma ga karamar da ya yi. Misali, in ka ɗauka karamar Sheikh Jafar na California, ya mutu kuma ranar Juma'a. Sannan kuma ga shi wannan Dr. Idris, karamomin da suka bayyana a wurin izala, har shi ya sa ma aka ɗauko karamar Bawa Jangwarzo, wanda Bawa Jangwarzon nan sun yadda da karamar sada. A tambaye muna Lawal Karamar, don shi ne yake musu karama. Shi wannan karamar ta Bawa Jangwarzo, a wani littafi za mu ganta? A wani littafi take rubuce? In history ne, ya gaya mana wani littafin history ne, don ni kaga ina Sokoto ne, ya kamata wannan history din a gaya mun. Yanzu nan zan je gidan tarihi na Sokoto in ɗauko wannan littafi, sai in ce sarki zaki ka buɗe min kyamara, gashi na ɗauko, tabbas Lawal Taramon ya faɗi gaskiya. Amma wannan ka shaci kawai abu ka faɗa ga waliyan gaskiya kana musa nasu, amma kai naka waliyi na bogi za ka ɗauko ka zo ka tabbatar. Ya kamata mutanen da suke bin izala su san abin da suke bi fa. Suna bin addinin ƙarya, addinin hasada, don in ba hasada ba, bayan da za a yi ga waliyai Allah ya faɗi akwai su, kuma abubuwan da suka bayyana tun a suna raye har zuwa wafatin su, ku musa, ku kawo har na wayanda mutanen da musulunci su ma bai tsaya ba, kuma ku ce za ku tabbatar. Kaga wannan abun magana ne. Don haka ba zan cika ku da surutu ba tun da lokacin ya tafi. Sarki zaki, muna godiya, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya haɗa ka da Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Gaida Hajiya Zakiya taka.
Insha Allah.
Godiya gare ta kuma da.
Kake ba mu wannan lokaci nata, kana zuwa nan kana zaunawa, kana ja muna manya-manyan malamai suna ba mu wannan karatu, muna godiya.
Masha Allah. Haka ne. Masha Allah, mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka. Shai ya wayannan labarai duka gaskiya ni da kana biya daure yake ya kullum bakin shi lawan ake ji wannan labaran duk. Haka na Malam Bakar Gumi bakin shi aka ji. Ga kuma na wanda kuma bakin shi ya shi kar kullum yana ɗauke ke da wannan tarihi ne shi.
Ko wallahi ka san magana ne, in ka ki sharan masallaci sai ka je kai na gidan giya.
Da.
Inda za a zo a ce ga karaman waliyan Allah na gaske, ka ki ka yarda da su, sai ka zo kana kawo su Bawa Jan Gwarzo, kana kawo nasu karamomi.
Allah ya saka, Allah ya saka.
Allah dai ya mana cika. Allah ya mana cika mai kyau.
Amin. Ba samu sun duba wannan mu ƙarfe 9.
Wannan dai a gurguje sarki Nasiha ne muka yi.
Na'am. Bismillah.
Nasiha ne muka yi ga shi shugaba Bala.
Na'am.
Saboda addini nasiha ne. Kuma abubuwan nan da ya faffaɗe su abubuwa ne wanda kuskure ne. Kuma wajibi ne idan an ga wani magana wanda yake ba daidai ba a tashi a gyara. Kuma duk abin da muke fata shine ba zai yi girman kai akan wannan lamarin ba, zai duba wannan al'amarin gabal ya naɗe harshensa, ko kuma in zai magana zai gyara. Wanda kuma suka ji irin wannan maganganun su kuma za su gane cewa abin da aka faɗan nan ba gaskiya ba ne. Masallatanmu masallatai ne wanda suke nan tun a zamanin Annabi, haka ake tsari sallah dukkanin musulmi, babu cin mutunci da cin zarafi da sunan wa'azi da yawan salati wa Annabi da istighfari da la ilaha illallah. Allah kuma ya sa mu mutu muna kan la ilaha illallah da salati da istighfari, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ina ga nan sarki zan barku sai mu yi addu'a Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sai minti ɗaya.
Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'am.
Akwai insha Allah bari zan nemo wannan bidiyo mu zauna ko da na minti 20 ma da kai wuce minti 20 akan wani yanke-yanke na bima na rashin adalci da aka yi wa Dr.
Na'am.
Shatima. An turo mini, amma ina son in yanke da farkon da na biyun sannan mu zauna akan zancen da aka zo aka juya maganansa kan magana yake faɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi aka domin sharrin da shigantaka kawai shi aka za ka yi maganan kamar yana maganan kansa ne. Isa insha Allah wannan kamar sanarwa ne muke sanarwa da in Allah ya yarda wannan shigantaka da ake yi, mutum akwai abun da za ka yanke kai wa mutum sharrin, amma ko wani abun da za ka yanke kai da kanka ya zama kamar ma kafirci, saboda wannan zance wedding da yake zai fito zance ne na kafirci, kai da kanka ka hasasa wannan kafirci. Bi ma'ana kamar kan da aka ce wai in wani ya mutu, bi ma'ana aka yi kisa, farkon wanda ya fara kisan yana da share. To haka wannan kafirci ina gani duk wanda zai ji ko ka mutu wallahi ba zai barka ba, saboda kowa zai ji kan wannan kafirci kama kana da shi. Shi yasa wannan kaman in kana da In kana dan nasiya minti 2 kamun mu.
Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu.
Na bismillah shek.
Eh, ina ga sarki idan mun zo din shi sai ai nasiha akan sa, amma insha Allah za mu yi karatu akan wancan din in Allah ya yarda.
To. Insha Allah. To bismillah.
In Allah ya yarda.
Muna addu'a shek.
To ربنا آتنا نورنا كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وبركاته. سبحان الله، الحمد لله.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.